Bismillahirrahmanirrahim. Ta ci gaba da cewa, ina neman alfarma a gare ka a matsayinka na abokin rayuwata kuma mijina. Tana faɗin haka Abubakar ya yi wani irin ihun daɗi. Diza har ta tsorata ta fara ba da haƙuri, a tunaninta ta yi magana mara daɗi. Dan Allah ka yi haƙuri, duk da ka ce ba da haƙuri baya daga cikin tsarinka, amma a gafarce ni. Tashi ya rungume ta yana shafan ta. Ba abin da kika yi diya, kalmar ki da kika kira ni da miji na ne yayi min daɗi. Bisa dalilin wannan kalmar taki na yi miki sassauci bisa dukkanin ka'idojin da na gindaya miki. Yanzu kina free. Na gode, ta ce da shi. Ya ce ba komai. Ɗaukan ta yi sai gado ya ɗaura ta bisa cinyoyinsa yana faɗin, ci gaba da maganan ki, na san baki gama ba na katse shi ki. Alfarmar da nake so shine, dan Allah ba dan ni ba, ka kasance mai tsayar da sallah, dan bambancin musulmi da kafiri shine sallah. Wannan shine buƙata na a gare ka, da fatan kalamai na ba su bata maka rai ba. Basu bata min rai ba diya, kuma zan yi ƙoƙarin yin abubuwan da kike so. Yayin so nake ki je ki shirya ki zo gare ni domin kashe kishirwar sha'awata. To, ta ce ta miƙe, ina godiya bisa karamcinka. Da ta sauka a gadon ne ta durkusa za ta yi tafiya bisa gwiwoyi. Ya dago ya ce, diya, kin manta ne kalma ɗaya da kika furta da kika kira ni da mijina ya shafa dukkanin ka'idojina. Ina da fushi amma abu kalilan mai faranta min rai idan aka yi min yakan sanya ni na ji na manta komai. Ki yi takunki da kafafuwanki. Ni dai a yi min shigar da zai ƙayatar da ni. Sai kin dawo, ina jiran ki. Khadija tafiya take tana maganar zuci. Anya Abubakar ba bai fi Fir'auna zalunci ba? Ai ko maza sun kare a duniya ba zan aure ka ba. Ko da zan mutu ba aure, zan bi ka ne in maka biyayya saboda ba ni da mafita. Dan idan na ce zan maka taurin kai, zan ja da kai ne, to ni ce cikin wahala. Sai ka lahantar da ni kamar yadda kake ikirari a yanzu ma me ya rage? Ai ka lahantar da ni tunda kamannin jikina sun sauya ba kamar yadda suke a baya ba. A iya jiya ma kaɗai ga inda na koma. Tunda na fahimci halayyar ka, zan bi yadda kake so, zan yi haƙuri har zuwa lokacin da Allah zai yanke mini zama da kai. Allah sarki mijina, ba shi abubuwan da nake maka da wannan fir'aunan ne da yayi gunduwa gunduwa da ni, har goshinka sai da na fasa maka. Ka yafe ni mijina. Ya Allah, kai ma ka yafe min, tabbas na aikata laifuka a gare ka. Kai can wanda baya jin shawara, gani ina da na sani, da na sanin da bashi da amfani. Diza ta taba ado tana tako ta isa wurin Abubakar, har ƙasa ta durƙusa tana faɗin, na yi kyau da ya sa ta a jikin shi yayi yana shafan wuyanta. Kin yi kyau my baby na. Kwantar da ita yayi, kayan da Diza ta sanya bayyanar da dukkanin surorin jikinta. Abubakar ya ɗimauce ya fita hayyacinsa cikin kankanin lokaci, in banda sambatu ba abin da yake. Ita ko Diza ta zuba wa sarautar Allah ido ta bayan da kanta ga Abubakar, shi ko yana sarrafa ta yadda ransa yake so. Maiduguri birnin Shehu, wanne hali ba shi ya kasance ba shi, yadda ya ga rana haka ya ga dare, bai rintsa ba. Da ya je wurin aikin su ya sanar da su halin da yake ciki, kuma ya ce musu zai je ya yi report. Suka yi masa jaje, suka ce su ma in Allah za su taimaka da addu'a. Ya yi musu sallama ya fice. Gidajen rediyo da talabijin duk sai da ya zagaya ya faɗa musu tare da basu hotonta, har jami'an tsaro sai da ya yi musu report, sun yi masa alƙawarin za su iya ƙoƙarin su don gano inda take, yi musu godiya. Masallatai, malamai, duk wanda ba shi sani sai da ya kai musu abin sadaka, ya ce yana buƙatar addu'a. Shi ma da kansa, danginsa da na Diza kullum suna cikin addu'a da yin sadaka dan Allah ya bayyanar da Khadija. Kwanci tashi ba wuya, Khadija har ta kai sati 2 a hannun Abubakar Bash. Saboda rashin Diza yanzu haka an kwantar da shi a gadon asibiti rai a hannun Allah. Likita ne ya shigo ya ce ina son su gana da Abban Bash a ofis. Miƙewa ya nufi ofis dakta. Daktan ya ce masa ka zauna. Bayan ya zauna ne ya ce, kai ne mahaifin Bashir? Ya ce iya. Ce ya yaro matashin saurayi da shi ya kamu da hypertension da ciwon zuciya, kuma a gaskiya gwaje-gwajen da na yi, idan har ba a dage masa da ba komai na iya kasancewa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abinda Alhaji ke cewa. Dakta ya dube shi ya ce, ɗanku akwai abin da yake sawa a ransa, kuma yana yawan tunani. Ya kamata ku nemi duk abin da zai ɗebe masa kewa, ya daina yawan tunani kuma ya samu yana isasshen bacci. Haka ne dakta, Bashir dole ya yi tunani, an sace masa matarsa yau sati 2. To shine abin da yake yawan bi a ransa, kuma abin da zai ɗebe masa kewa shine ganin matarsa, saboda Bashir ba abin da yake so fiye da ita.
Dakto numfashi ya ijiye ya ce, dole Bashir ya shiga damuwa, ai da a ce an sace naka gwara a ce ya mutu, saboda mutuwa tana kan kowa, kuma ka san Allah ne ya karɓi abarsa. Amma muddin aka ce an rasa wani, kullum kana cikin tunani, shin yana raye ne ko a mace? Shin idan yana raye a wanne yanayi yake, yana hannun amintattu ne ko akasin haka? Haka idan ya Mutum ya mutu ma zaka dinga tunanin wanne irin mutuwa yayi. Allah dai ya bayyanar da ita. Amin, Alhaji ya ce suka yi sallama ya fice. Alhaji na kallon ɗansa ƙwalla ya cika idanuwansa. Ya ce, Bashir, dan Allah ka rage tunani, addu'a ya kamata ka dinga yi. Abin da ya faru ya faru. Ji na yana bani matarka tana raye kuma za ta bayyana bi izinin lahi. Dakta ya shaida min ka kamu da ciwon zuciya da hawan jini, kuma idan baka kiyaye wa rayuwarka na cikin hatsari. Na san tabbas tunani dole ne, daina shi abu ne mai wahala a gare ka, amma ka sassauta wannan abin da ya same ka, ka riƙe shi a matsayin kaddara. Kuma ka yawaita addu'a. Abba, insha Allah zan kiyaye. Na gode da soyayyar da kuke nuna min. Yawa my son, Allah ya yi maka albarka. Ni zan tafi, ka samu ka yi bacci. To, ya ce Alhaji ya fice. Bash ko minti 5 bai yi ba bacci ya ɗauke sa, saboda daman an masa allurar barci. Ci gaban rayuwar Diza a gidan Abubakar a Damaturu. Khadija ta idar da sallar walha ta daga hannuwanta tana roƙon Allah tana cewa, Ya Allah, ga baiwarka, yar bawanka, ina roƙonka ka yafe min kurakurai na. Ya Allah, ina tawassali da sunayenka kyawawa, Allah ka maida ni cikin dangina cikin aminci. Ta yi wa Annabi salati ta shafa. Abubakar ne ya yi sallama ta amsa masa tana mai cewa, sannu da zuwa, har ka dawo? Ya ce, wallahi na dawo, ga sakonki. Ta karɓa ta ce, na gode. Wayarsa ce take ringing, ina duba ya ga dadinsa. Ya bikin yana mai cewa, barka da warhaka Dad. Rufe min baki, wato kai yaron nan idan ba ni na kira ka a waya ba ba za ka neme ni ba ko? Ta ce, wallahi ba haka ba ne, ayyukan ne suke min yawa, ina son zuwa wajen kama amma busy yayi min yawa, amma nan da sati 2 idan na zama less busy zan zo. Wanne irin aiki ne yayi maka yawa?
Kana dai shashancin ka. Ai din kamfanoni na muna communicating da su kuma sun shaida min baka zuwa. Dad, wallahi ƙarya suke, kawai suna son haɗa mu ne. Ni ba na son dogon magana, kuma jibi jibin nan ina son ganin ka. Haba Dad, dan Allah ka yi haƙuri. Ba zancen haƙuri, umarni nake baka, ina son ganin ka jibi. Shin ma waya ina kake? Ya fara so sakiyarsa saboda baya son ya faɗi inda ya zo Khadija ta fahimta, kuma abban nasa ma da kansa bai san yana da irin wannan gidan ba, ballantana kuma ya san irin rayuwar da yake. Kawai ya ce, Maiduguri mana Dad. Ƙarya kake yi, kafa na ya fi 5 a gidanka, kullum gate naka a rufe. Dad, ina nan ina ga saɓani muke yi. To ni dai na faɗa maka jibi ina son ganin ka. Ya katsa wayar. Tsuki yayi ya ce, Dad ɗin nan ɗan yawa ne, mungun gara ne. Khadija ta ce, subhanallahi, mahaifin naka? So what dan mahaifina ne? Kin san me yake cewa? Wai yana son gani na. Haba dai, me a ciki? Ai ko yanzu ya ce yana son ganin ka dole ka je. Ana zaune gari ɗaya, iyaye ba abin wasa ba ne. Ko a birnin sun kake idan suka kira ka dole ka amsa, balle kuma ana gari ɗaya. Haka ne. Amma gaskiya sai dai yayi haƙuri, ni ban shirya zuwa gurinsa ba. Ni kuma na ce ya kamata ka tuna duk duniya baka da wanda ya fi sa. Ya tara numfashinta ya ce, sai ke my wife. Matsayina daban nasa daban gare ka, kuma matsayin da yake da shi a gare ka ya zarce nawa. Yadda ka bani labarin ka kai ne ɗaya tilo a gare sa, gashi yana nuna maka gata, ya kamata kai ma ka faranta ransa. To dai zan yi nazarin batun naki. Kin san dalilin da yake nema na? Kawai dan yayi withdrawing 10 miliyan, shi dai a rayuwarsa kar a taba masa kuɗi. To kuɗin waye ne? Daman ni fa yake tarawa, shine me ya rage masa a duniyar? Kar ka ce haka, baka je ka ji ba. Kar ka hukunta abin da baka sani ba. Maybe shi wani batu ne yake buƙatar ku gana domin ku tattauna. Ke dai baki san shi ba, ki yi shiru. Ni na san tatsuniyar gizo ba ta wuce ta koƙi. Kar ka faɗa haka. Ita mutuwa ba ta duba shekaru. Idan da tana duba shekaru da bata ɗauki jariri ta bar tsoho ba. Kana ganin ka matashin saurayi ba za ka mutu ba ko? To mala'ikun mot bai san haka ba, lokacin ka na yi ko saƙon ba za ka ƙara ba. Sai dai idan Allah bai ba su umarnin je ka ɗauki ran wane ba. Ya isa haka diya, ki bar maganar mutuwan nan, ban fiye son jinsa a yanzu ba. Ina ma ki ce idan muka yi aure muka shekara 100 a tare sai mu mutu tare. Khadija a zuciyarta ta ce, a gaskiya ina tare da wawa. Har yanzu a wutancin su zan aure ka. Sai baka san ina bin ka a hankali ba ne dan na fita ne. Duk ranar da Allah ya kuɓutar da ni a hannunka ba ni ba kai. Abubakar ne ya katse mata tunaninta ya ce, my wife, tunanin me kike ne? Murmushi ta ce, tunaninka nake da gaskiya na fada muka mayar da ni gida. In kashe wannan tsinannen auren, ni aurenka gani nake yi kwanakin da kace zan yi su ba sa guduwa. Har yanzu fa sauran 2 weeks fa. Zaman nan da na yi da kai na san ina rayuwar jin daɗi. Ashe a baya ba rayuwa nake yi ba. Na ji batun ki my dear, ni ma gaskiya abin yana damuna. Ina ma a ce ana ɗaura aure akan aure, ina ma a ce ni da ke za mu iya ƙullawa kanmu aure. Da yanzu na ɗaura mana aure kin zama matata ta sunna. Na fi ki zaƙuwar ganin wannan lokacin. Gashi yanzu kin haramta min yin sex da ke, kin ce haramun ne zaki yi istibra'i. Ba dan komai ba ne ba, bana son mai da ke gurin mijinki.
Ji nake in kin yi nisa da ni zan haukace. Ni a gaskiya ma yanzu sha'awar da na yanke, zan yi wa mijinki barazanar kisa. Zan sa shi ya yi miki saki uku, idan ba haka ba zan kashe shi. Kin ga yana furta cewa ya sake ki, sai ki zaman idda a nan. Kina kammalawa zan mai da ke gaban iyayenki, sai a ɗaura mana aure, kuma zan tabbatar masa matarsa tana tare da ni. Idan bai sake ki ba zan kashe shi, kuma zan kashe masa abin da ya fi so. Dan ni yanda nake ganin mijin nan naki sarkin naci, in har na barki kika shiga hannunsa ko sama da ƙasa za su haɗe ba zai rabu da ke ba. Tashi ta yi ta durƙusa a gabansa tana kuka, dan Allah kar ka kashe shi. Ni Khadija na ɗaukar maka alƙawarin da hannuna zan kawo maka takardar sakin bashi saki uku, kuma ina gama idda za a ɗaura mana aure. Shi idan ma ya ce ba zai sake ni ba, ba kotu ne? Kotu za ta iya raba auren mu, idan ma kul'i ne za a yi mana. Ina ga duk abin da aka yanke kai mai iya biya ne. Ka sa a ranka ni sakakkiya ce, kuma irin sakin da ba komai. Dan Allah ka janye ƙudurinka na kisa a kanta. Mu yi komai namu cikin hikima, kashe shi na iya haifar da batuna a tsakaninmu har mu gagara cimma ƙudurinmu. To ina amfanin hakan? Komai a yi shi a sannu. Aikin gaggawa na shaidan ne. Ta yi shiru. A can kuma cikin zuciyarta ta ce, wannan azzalumi duk abin da ya furta zai iya, dan duk yadda kake tunani game da shi to ya wuce abin da kwakwalwar ke tunani a kai. Allah ka shiga tsakanina da shi, Allah kar ka bashi nasara akan mijina. Khadija kenan, ko kin san na girme ki a shekaru? Irin aktin nan da kika yi min yanzu na fahimci kina son mijinki, shigo shigo ba zurfi kike yi min. Idan har baki son mijinki, me yasa dan na ce zan kashe shi hankalinki zai tashi? Kin ɗimauce, me yasa zaki yi kuka a kansa? Wallahi ba abin da kake tunani ba ne a raina, kai dai bana son wanda zai zama miji a gare ni ya kisa. Amma idan aka bi komai a hankali zaka same ni a cikin sauƙi. To ba zan bi komai a hankali ba in dai akan ki ne. Ba kya son na yi kisa, to ki sani akan ki zan iya kifar da duniya idan har zan mallake ki. Kuma ki sa a ranki zaman gidan nan yanzu kika fara. Idan har kin ga kin fita to na kashe bashi. Na ma fasa batun saki. Idan na kawar da shi a doron duniya kika tabbatar baya numfashi, shine zaki haƙura ki rayu da ni. Mutu ka raba. Amma na tabbatar in saki uku ne, auren zaman kisan wuta zaki yi da ni. Duk da ni ba mutum da ta isa ta yi auren kisan wuta ne, ko da a misali na bar bashi a raye kika kwadarta wa zuciyarki auren kisan wuta da Abubakar, to ina mai tabbatar miki auren raye wuta zaki yi da ni. Dan ni da ke auren mu rayuwa za ta yi ba mutuwa ba mai kashe ta. Kuma wani batun sai da yake cewa haramun ne da yake faɗa kina istibra'i, na sauke istibra'in, a yanzu nan zan ci gaba inda aka tsaya. Shegiya munafuka, na baki minti 15 ki same ni a bedroom. Jinkirta haka sai kin yi nadamar zuwan ki duniya, kin san halina. A iya gaba ya barta. Khadija rusa kuka ta dinga yi tana cewa, ya Allah ka jarabce ni, ka bani ikon cinye wannan jarabawa. A lissafi na komai ya zo ƙarshe, amma cikin ƙanƙanin lokaci ya zama sabo. Baki na me ya kai ke furta irin wannan kalamar ga Abubakar? Zuciyarta ce ta bata amsar, soyayyar bashi ne ke dankara a cikin zuciyarki. Ya za a jefe ta da kalmar kashe abokin rayuwarta ba ta yi inkari ba? A gaskiya ba za ta iya wannan juriyar ba. Cikin kuka ta miƙe ta je ta yi shiri ta nufi inda Abubakar ke jiranta. Ta same shi a irin yanayin da mata da ke zaman aure ke ganin mazajensu a yayin da suke da burin kusantar su. Kawar da fuska ta yi saboda yanayin da Abubakar yake yayi muni, domin zuciyarta ba ta son ganin yanayin da yake, sai a dole. Tana zuwa dab da gadon ta durƙusa don ba shi haƙuri. Dago ta yi, ba na buƙatar kowace irin magana daga bakinki. Ya mata zigidir ya fara wasanni da dukkan sassan jikinta. Daga nan fa Abubakar ya rasa a wace duniya yake, ya fita hayyacinsa. Ita ko Diza duk abin da yake ji take yi kamar yana yagar naman jikinta ne. Sai da ya gama biyan buƙatarsa ne ya dawo hayyacinsa. Ya ɗago ta ya sharara mata mari masu kyau guda uku tare da jan kunnenta, nan gaba ko mantuwa kika ƙara yi min kika kira min bash ko batun komawar ki gida, irin hukuncin da zaki fuskanta sai kin raina kanki, ki je ki up and down. Miƙewa ta yi za ta ɗauki kayanta da sanya, ya daɗa wanka mata mari. Na baki izinin hakan ne, je ki abin da na saki, sannan ki shirya saukan bulala a gadon bayan ki guda 12 na bata min rai da kika yi. Cikin kukan zuci Diza ta da kufa yin abin da Abubakar ya umarce ta da yi, dan bata isa ta yi kuka na zahiri ba. Diza na ganin rayuwa irin rayuwar da bata taɓa tsammanin faruwarsa a gare ta ba. Bayan ta yi abin da ya umarce ta ne ta haɗa gumi, haikan ya zo gabanta yana kewaye ta yana dariya. Yarinya, dole ne ko kina so na ko ba kya so na ki sanya soyayya ta a zuciyarki, kuma ki umarci wannan zuciyar taki ta cire son fashi ta sanya na Abubakar, kuma wannan son ya dawwama har abada. Idan ko bata yi haka ba za ta rayu cikin wahala. Ya zuba mata bulala a gadon bayanta.
Bata san lokacin da ta kwala ƙara ba ta fara soshe-soshe ba. Ban hane ki da haka ba, kin min wani ƙara tamkar dodon kunne zai tashi aiki. Ki min kneel down kamar yadda kika saba, sannan ki rufe idanuwanki. Diza ta yi abin da ya buƙace ta da yi, ta fara magana. Ina so ka bani izinin yin magana da kai. Ina sauraron ki. Ka hana ni furta kalmar neman haƙuri a garinka, amma hakan ɗabi'a ta ce. Ka yi haƙuri bisa ihun da na yi a gare ka. Ya zo ne a lokacin da ban tsammanin yin hakan ba. Don Allah ina roƙonka ka daina azabtar da ni. A tunanina ban cancanci wulaƙanci da azabtarwa daga gare ka ba, a matsayi na wacce za ta zama uwar 'ya'yanka. A duk lokacin da na yi maka kuskure, nasiha ya kamata ka dinga yi min. Shin idan muka yi aure na yi maka laifi, irin ukubar da za ka dinga yi min kenan? Diza, duk abin da nake miki ke ce sila. Ba kya buƙatar zaman lafiya a tattare da ni, da kin guje wa ɓacin raina. Hakan ba zai dinga kasancewa ba. Ni azabtar da gangar jikinki kawai nake yi, ta kuma azabtar da zuciyata kike yi. Ko kin san ba ni da abokin gaba tamkar Bash, ko shaitan baya na masa gabar da nake wa Bash. Amma ke a kullum sai kin nuna min har yanzu yana da matsayi a tare da ke. Idan har ba za ki tilasta wa zuciyarki so na da cire Bash a ranki ba, ki tabbatar da ba za ki taɓa tsira daga azabata, wulaƙanci na ba. Za ki ci gaba da ganin abin da ya fi haka. Ai ni kika fi cutarwa, saboda azabtar da zuciya ya fi azabtar da gangar jiki raɗaɗi. Ki daina azabtar da zuciyata da abin da ya shafi Bash. To idan zuciya ta samu nutsuwa, bana tunanin za ki dinga fuskantar wulaƙanci da azaba a tattare da ni. Sauran bulalar ki 11 suna nan, bana yafiya. Dama 12 ne, to an yi ɗaya. Sai ki yi shirin karɓar sauran. Kneel down. Ba tare da musu ba ta kwanta. Shi ko Abubakar ba tausayi ya jibgi jaka tana juyi na zafi ko a jikinsa. Yana gama ya ce, ki same ni a bedroom, akwai second round, kuma ki tabbatar cikin kwalliya da kamshi zaki zo gare ni. Ya gaba ya barta inda take. Khadija ta shirya tsaf kamar yadda Abubakar ya umarce ta. Tana doso bedroom na Abubakar da ta shigo ta ji warin wiwi, toshe hancinta ta yi ta fara tari. Abubakar tsawa ya yi mata, wari ne nake da zaki toshe hancinki? Sharara mata mariye a kuncinta har sau uku, yana magana kamar wanda ya sha maye. Ya ce, kneel down. Diza ta zube a ƙasa tana kallon sa, ya wanke ta da mari. Ya ce, dai na kallo na. Miƙar da wuyanki sama kina kallon silin. Cewa na yi na baki 15 minutes, amma sai da kika yi 5 hours kika zo. Ka yi haƙuri, wallahi ban kai 5 hours ba, ko 30 minutes ban yi ba. Na miki ƙarya ko? A'a, wallahi ban ce kana ƙarya ba. Cire doron rasa ya dinga jibgarta tana ihu tana ba shi haƙuri, amma bai san tana yi ba. Walli ya da ita akan gado yana cewa, na haramta miki yin kuka. Sai na toshe bakin kuka. Haka Diza ta yi ƙarfin hali ta hidiya kukan. Ya buɗe robar faro yayin da ya ɗauki tablet ya sha, ita ma ya miƙa mata, ba musu ta karɓa ta sha. Bayan nan ne ya afka kan ta yi sex da ita na wulaƙanci, irin sex da ko dabbobi ba sa yi wa junansu. Khadija a zuciyarta ta ce, ya Allah ka ɗauki raina akan wannan rayuwar, ya Allah kai ka jarabce ni da wannan rayuwar da na tsinci kaina a ciki, ya Allah ka sa halin da nake ganin kaina ciki ya zame min kafarar mugayen abubuwan da na dinga yi a social media. Allah sarki mijina Bash, da mu sarkin haƙuri. Matarka da kake kishin ta yau ga wani yana ta keta mata haddi, kare ya fi Dizar ka daraja. Ana saduwa da matarka na wulakanci wanda ko dabbobi ba sa wa junansu hakan. Wayyo rayuwa, Dizar da daidai da guda baka so ya raɓe ta, yau ga ta hali mai rayuwa a prisoner ya fi ta daraja. Duba agogo ta ta ga lokacin sallah azhar ta yi, ta miƙe. Tsawa ya mata ya ce, wa ya baki izinin tashi? Kai haƙuri, na ga lokacin sallah yayi ne, shine nace ya kamata mu yi sallah. Ya kalle ta sama da ƙasa ya ce, baki gama gamsar da ni baki wuce ki zauna. Durƙusawa ta yi ta ce, dan Allah ka bar ni in bauta wa Allah. Bai ba ta amsa ba, kawai saukar mari ta ji a kuncinta. Khadija bata san lokacin da take ce masa ba, yau ko kashe ni zaka yi sai na yi sallah, ba zan dinga yi maka biyayya ina saba mahalicci na ba. Ta juya za ta bace, ya kwarbo kafarta ta fada ƙasa, wanwar bakinta sai da ya fashe. Ya miƙe sa wa ɗakin ki, ya ce, yau in kin ga kin fita a ɗakin nan sai in na gaji. Ya ɗaga ta ya jefa ta kan gado, ya jawo shisharsa yana sha. Maiduguri birnin Shehu. Ba shi jikinsa ya warware, an sallame sa a asibiti, sai dai ba gidansa ya koma ba, gidansa ya koma, kuma ya ce ba zai taɓa komawa gidan ba sai Khadija ta bayyana. Zaune suke da ummansa tana masa nasiha, ta ce, kana ji na Bashir, ka ɗauki abin da ya same ka a matsayin kaddara. Ka san yadda da kaddara yana daga cikin shika-shikan imani, yadda da kaddara na alheri ne ko na sharri. Insha Allahu duk inda take Allah zai jefa ta cikin amintattun bayi, ba azzalumai da za su cutar da ita ba. Amin, na gode ummata. Godiya ga Allah da ya azurta ni da nagartattun iyaye wanda kullum burinsu su ɗaura ni akan Hanya mai kyau. Shafa kansa ta ce, "Amin ɗan albarka. Na ji ana kiraye kirayen sallah, ya kamata ka je ka yi sallah." Ya ce to, ya miƙe ya fice. Ya kamata mu leƙa Damaturu. Abubakar bai ƙyale Diza ba sai a rayan 11 ya kalle ta ya ce, "Kina iya yin sallah yanzu." Khadija ta miƙe za ta fice, jiri ta ji ya ɗibe ta ta fada ƙasa, sai da ta kai 15 minutes a kwance a ƙasa, amma Abubakar ko ya ɗago kansa ya ga halin da take ciki. Yunƙurin tashi ta yi amma abin ya gagare ta. Da rarrafe ta fice, a hakan ta isa toilet. Da ƙyar ta samu ta iya wanka ta fito, a zaune ta yi ramuwar dukkan sallolin da suka kubce mata. Tana idar da sallar ta yi addu'o'inta, ta shafa ta fara sana'ar kuka. Da kuka yana karewa da tuni na Diza ya kare, saboda rayuwarta da Abubakar kukanta ya fi rashin kukanta yawa. Da wuya Diza ya rana ta fito ta faɗi bata yi kuka ba. Wani lokacin ko Abubakar bai yi mata komai ba tana kukan takaici, kukan zuci ko kullum a cikinsa take. Ga gaɓoɓinta duk suna mata ciwo, ga wani irin zazzaɓi da ya addabe ta. Khadija dai a daren ranar bacci gagaran ta yi. Abubakar ko bukatarsa ta biya zama yana duba kwayarsa, aiko yana gani ya sha ya bugu yana ta surutai kamar sabon mahaukaci. A hakan har barci ya sace sa. Bai farka ba sai ƙarfe 9 na safe. Yana farkawa a tunaninsa zai ga Diza kusa da shi, bai ganta ba. Ya duba bedroom nan kowanne lungu bai ganta ba. Ya ce, "Yarinyar nan ina ta shiga ne? Bata tashi a bacci ta fice ba tare da na farka ba, ko dai ta gudu?" Abinda zuciyarsa ta ayyana masa, wani sashi na zuciyarsa ko ta ƙaryata hakan. Ta ce masa ta isa ta gudu? A tunda ta shigo gidan nan ba ta ma taɓa ratsa ɗakin nan ta fita ba. Duk abin da take buƙata akwai su. Bata ma san ina gate na gidan nan yake ba. Haka in za ta fice ma ba za ta sani ba. To ta ya za ta iya gudu? A take ce, "Tabbas haka ne, idan ba aljanu ba ne za su fitar da Diza ba, bana tunanin za ta iya ficewa. Yadda idan aka sa mutum a kabari baya iya fita, haka gidan Abubakar ma yake. Maybe ko ta shiga toilet ne, bari in dubo ta." Ya fita yana kwala kira, me zai gani? Ya ga Khadija a kwance ta yi amai tana numfashi sama sama. A guje ya zo kanta yana faɗin, "Diya, me ya same ki?" Da ya taɓa jikinta ya ji kamar wuta. Khadija kallonsa take da ba bakin magana. Salati yake, ya ɗago ta ya sa ta a kafatarsa ya nufi ɗaki da ita. Ya ce, "Haba matata, baki da lafiya muna tare ba za ki tayar da ni ki faɗa min ba? Da tashi ne ta duban ki ban ganki ba, ina fitowa na ganki a kwance." Ita dai ba bakin magana sai kallo. Ya dube ta ya ga yadda take sauke numfashi ya ce, "Kar yarinyar nan ta mutu fa, bari in kirawo dakta ya zo ya duba min ita." To mai saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba za mu
A Maryam, lafiya yake ta sauri haka ko ranar nan ba kya ji? Ke dai bari Zainab. Sauri nake yi zan je kantin kamshi in kwaso rabona. Kantin kamshi kuma? Kware kuwa kantin kamshi. Kar da yake ce mana baki da labarin shahararren shagon nan da ke cikin kasuwar Sabon Gari wanda yake a Jambulo Block A mai namba 226. Wanda suke sai da turaruka masu matuƙar ƙamshi da daɗi kuma ga sauƙi, abin sai wanda ya je. Kai kai ke ban gane ba. Mu da ba mu je ɗin ba sai ke mana bayanin kalolin turarukan domin mu zo da shirinmu. Duk inda na ga kin fato tabbas wajen akwai kaya masu kyau. Ƙawata ba za ki gane ba. A taƙaice dai bari na faɗa miki kaɗan daga ciki, saboda sauri nake yi, kin san kayan siya sauka jiya, waɗanda suke ɗaukowa daga Saudiyya. Ke ban gane ba. Kina nufin har a Saudiyya suke ɗauko turaruka? Ai ba a nan ya tsaya ba. Ba a Saudiyya kaɗai ba, har da Dubai suna ɗauko turaruka, shi yasa kika ji na ce miki kantin ƙamshi zan je. To ai ko idan haka ne, zan so na ji kaɗan daga cikin kamfanonin da suke ɗauko turaruka, domin ko nema ina so in taho da tawo zugar domin mu ziyarci wannan shago. Kai ƙawata, duk saurin nan da nake dai sai kin takura ne. To bari dai in faɗa miki kaɗan daga ciki. Kin ga shi wannan kamfani da zan faɗa miki yanzu, wato Almas. Suna sai da su Arabian Oud ne da su Burmi Oud. Shi kuma wannan kamfanin a Indiya yake. Sannan akwai Surratti, shi ma kamfani ne kuma suna ɗauko kaya a cikin shi, shi ma a Saudiya yake. Akwai Nasim, akwai Za'afaran, akwai Latafa. Shu ƙawata suna da yawa, idan na ce zan faɗa miki za mu ɓata lokaci sosai a gurin nan, abin sai kin je sannan za ki tabbatar. Ai kuwa idan haka ne ƙawata, lalle ya kamata a ce ni ma na ziyarci wannan shago domin sayan nagari mai da kuɗi gida, ko ba haka ba? Ƙwararre kuwa ƙawata. Ai sai ma kin je sannan zaki tabbatar da lalle siyan nagari mai da kuɗi gida. To ƙawata, zan so kafin mu rabu ki ƙara tunasar da ni a inda wannan shagon yake, ta yadda zan samu sauƙin samunsa ba tare da na sha wahala ba. Shi dai wannan shago kamar yadda na faɗa miki yana a Kano ne a kasuwar Sabon Gari, wato a Jambulo, yana nan a Block A, Shago mai namba 226. Sannan ba a nan suka tsaya ba. Suna ba da sarin kalolin turarukansu na kamfani daban-daban. Suna da turaruka kala-kala ƙawata. Kyan gani, bari na tafi saboda rana tana ƙara yi. Siyan nagari mai da kuɗi gida. Muna maraba da dukkan masu siyan ɗaiɗai ko sari. Mun gode.